Masu kallonmu da kuma sauraronmu, barkanmu da warhaka tare da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci na shirin labaran Fara'a TV. Sojoji sun kama mota maƙare da bama-bamai a jihar Cross River. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta zartar da ƙudurori 40 a cikin shekara 3. Sanatocin APC 22 na shirin sauya sheka zuwa jam'iyyun adawa a Najeriya. 'Yan sanda, 'yan ƙato da gora sun kashe wani ɗan ta'adda ƙwara biyu a jihar Katsina.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
Tare da ni mai gabatarwa Suleiman Isa Gusau. Sojoji sun kama mota maƙare da bama-bamai a jihar Cross River. Dakarun Brigade na 13 da ke aiki ƙarƙashin Bataliya ta 82 a Najeriya, a jiya Talata sun tare wata mota maƙare da albarusai a kusa da ƙauyen Otunga zuwa tsaunin Obudu a Cross River. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Onyema Nwachukwu, a wata sanarwa a jiya Laraba ya ce an yi amfani da motar Toyota Camry mai lamba JAL 492 AA wajen kai makaman. Nwachukwu ya ce sojojin da ke sintiri na Forward Operating Base Amana sun yi yunƙurin tsayar da motar shingen bincikensu, amma direban ya ƙi tsayawa, inda ya taka motar a guje. Ya ce ƙin tsayawar da direban ya yi ne ya tilastawa sojojin buɗe wuta kan tayoyin motar don hana ta tafiya. A cewarsa, binciken ƙwaƙwaf da aka yi kan motar ya nuna cewa tana ɗauke da bama-bamai 72, gurneti 121 da kuma harsasai da bindigogi 200 masu girman mita 7.62 NATO da kuma wasu harsasan 82. Sauran abubuwan da aka gano a cikin motar da aka kama sun haɗa da kakin sojoji da kayan yaƙi. Ana kira ga jama'a da su ci gaba da tallafawa sojojinmu da sahihan bayanai da za su kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin ƙasar nan, in ji shi. Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta zartar da ƙudurori 40 a cikin shekara 3. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta ce ta zartar da ƙudurori 40 cikin shekara 3, kamar yadda kakakin majalisar ya sanar, Nasiru Mu'azu Magarya. Magarya ya bayyana haka ne lokacin da yake zantawa da manema labarai a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. A cikin shekaru 3 da suka gabata, majalisa ta shida a jihar nan ƙarƙashin jagoranci na ta samu nasarori masu tarin yawa. Daga cikin nasarorin da aka samu shine zartar da ƙudurori sama da 40, kuma mafi yawansu Gwamna Matawalle ne ya amince da su. Dukkan ƙudurorin sun shafi al'umma ne kai tsaye, kuma babu wani ƙuduri da aka zartar domin buƙatar kanmu. An zartar da dukkan ƙudurorin ne ta hanyar amfani da ƙa'idodin majalisa, musamman sauraron ra'ayoyin al'umma, in ji kakakin majalisar dokokin. Shugaban majalisar ya danganta nasarorin da aka samu da alaƙa mai kyau tsakanin ɓangaren zartarwa da majalisar dokokin. Ku ci gaba da sauraron labaran Fara'a TV mai watsa shirye-shiryenta kai tsaye a yanar gizo. Yau muna Alhamis, 23 ga watan Zulƙa'ida, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Yunin shekara 2022 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Labarun za su ci gaba. Sanatocin APC 22 na shirin sauya sheka zuwa jam'iyyun adawa a Najeriya. Tsohon ministan sufurin jiragen sama kuma jigo a jam'iyyar APC, Femi Fani Kayode, ya bayyana cewa wasu sanatoci 22 na jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar nan na shirin sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP. Ya bayyana cewa sanatocin na shirin sauya shekar ne saboda jam'iyyar ta hana su tikitin takara a zaɓen shekarar 2023. Da yake bayyana damuwarsa kan ficewar da aka yi a jam'iyyar, Kayode, a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Laraba, ya ce dole a yi wani abu don hana ƙara sake faruwar hakan. Sanatocin APC Suna barazanar sauya sheƙa zuwa PDP saboda an hana su tikitin komawa majalisar dattawa. Wannan yana da muhimmanci kuma dole ne a yi wani abu don hana su. Mutane da yawa sun damu sosai kuma mun roƙi shugaba da sakataren jam'iyyar APC na ƙasa da su sami sanatocin don hana su, saboda ba za mu iya hanƙurin rasa su ba, inji Kayode. Da yake zantawa da manema labarai bayan ganawar sirri da sanatocin APC, shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Adamu ya ce abin takaici ne yadda 'yan majalisar ke ƙoƙarin ficewa daga cikin jam'iyyar. Sai dai ya ce ana sa ran za su sauya sheƙa ne saboda da dama duk kakar zaɓe akan samu hakan a siyasar ƙasar nan. A safiyar yau ne jaridar Daily Trust ta rawaito yadda wasu sanatoci bakwai suka fice daga APC zuwa wasu jam'iyyun adawa. Mambobin majalisar dattawan da suka fice daga APC sun haɗa da Ibrahim Shekau, Yahaya Abdullahi daga jihar Kebbi, Adamu Aliero shi ma daga jihar Kebbi, Dauda Jika daga jihar Bauchi, Ahmad Baba Kaita daga jihar Katsina, Lawal Yahaya Gumau daga jihar Bauchi da Francis Alimko daga jihar Edo. 'Yan sanda da 'yan ƙato da gora sun kashe 'yan ta'adda guda biyu a jihar Katsina. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina tare da haɗin gwiwar 'yan ƙato da gora sun daƙile wani harin 'yan ta'adda a ƙauyen Sabon Dawa da ke gundumar Zakka a ƙaramar hukumar Safana. Gambo Isa, mai magana da yawun rundunar ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a jiya Laraba. A cewarsa, lamarin ya afku ne ranar Talata 21 ga watan Yuni da misalin ƙarfe 5 na yamma, bayan da aka samu kiran gaggawa cewa 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai ƙirar AK-47 sun kai wani hari a ƙauyen. Ya ce da samun rahoton sai jami'an 'yan sanda na yankin Safana suka yi maza suka mayar da martani bisa ga jagorancin babban jami'in 'yan sanda na Safana, inda ya ja tawagar 'yan sanda da 'yan banga zuwa yankin. Daga nan sai suka yi artabu da 'yan ta'addan, inda suka kashe biyu daga cikinsu tare da daƙile mummunan aikin nasu. Isa ya ce kwamishinan 'yan sanda na jihar Idrisu ya yaba wa 'yan sanda da 'yan ƙungiyar ƙato da gora da jama'ar yankin bisa jajircewarsu wurin kare rayuwar al'umma daga hare-haren 'yan ta'adda. Labarun kenan, sai dai kamin in sallama da ku ga bitar mai muhimmancin kanunsu. Sojoji sun kama mota maƙare da bama-bamai a jihar Cross River. Tun a farkon shirin kun dai ji cewa Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta zartar da ƙudurori ƙwara 40 a cikin shekara 3. Sanatoci APC ƙwara 22 na shirin sauya sheka zuwa jam'iyyun adawa a Najeriya. 'Yan sanda da 'yan ƙato da gora sun kashe 'yan ta'adda guda biyu a jihar Katsina. Labarun kenan. A madadin editan da ya sada ni da ya tace mana labaran a cikin harshen Hausa, Nura Muhammad Mai Apple, ni da na karanta kuma na gabatar, Suleiman Isa Gusau, nake cewa mu haɗu da ku gobe idan Allah ya kai mu.